Insha Allah za mu zo da karatu a cikin abin da ya shafi azumi na ranar Arfa da kuma ranar Arfa da girmanta da muhimmancinta da kuma abin da ya shafi hukunce-hukuncenta. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sanya mu ganin wannan rana ta Juma'a, 8 ga watan Zulhijja, 14 ga watan shida, hijirar fiyayyen halitta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Insha Allah za mu yi bayani a taƙaice a cikin abin da ya ƙunshi wato wannan rana ta Arfa da za mu shiga gobe in Allah ya kai mu, da kuma abin da ya shafi haka. Na farko, idan muka ɗauki ranar Arfa, rana ce mai girman gaske, rana ce mai matuƙar muhimmanci a cikin shari'ar mu ta addinin Musulunci, wanda tana da falaloli da girma da kima da daraja da muhimmanci, kamar yadda hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun gabata, wanda babu wata rana da take da girma da kima a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala kamar ta, wanda rana ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake gafarar zunubai adadi sau adadi mai yawa a cikinta. Idan muka ɗauki hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake ce mana duk ranar Arfa Allah yakan wakilta mala'iku su zo su yi duba zuwa ga bayinsa, su ga me bayinsa suke aikatawa. Mala'iku za su koma su gaya wa Allah Tabaraka wa ta'ala ga shi abin da bayinsa suke aikatawa. To kafin nisa da wannan, na farko dai shi aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci, kuma ɗaya ne daga cikin ibadojin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta, amma kuma farali wanda yake ga wanda ya bashi iko. Kamar azumi ne, kamar zakka ne, wanda Allah ya bashi lada ikon yin zakka, zakka ta zama wajibi. Wanda bai da ikon yin zakka, zakka ba ta zama wajibi a kansa ba. Sannan kuma aikin hajji shi ma haka yake, wanda ya zamanto yana da iko ya ziyarci ɗakin Allah ya je ya sauke farali, wanda ko bai sami iko ba shi kenan. Sannan haka shi ma zakka, wanda ya sami iko ya yi zakka, wanda bai sami iko ba shi kenan an sauke masa nauyi. To ita wannan rana ta Arfa gaba ɗaya kacokan a gurin malamai ita ce wato abin da yake na aikin hajji. Kamar yadda malamai suka tafi jamhuri akan idan mutum bai tsaya a filin Arfa ba, to ba shi da aikin hajji. Daidai da kiftawan ido, idan mutum kuma ya tsaya a filin Arfa kafin rana ta faɗi ranar Arfa, to shi kenan ya samu aikin hajji. Idan kuma mutum bai tsaya a wannan da'ira ta Arfa ba, to ya yi asara hajjinsa gabaki ɗaya. Kamar yadda yake yau shine ranar kwana a Mina, gobe za a tafi Arfa, kuma a gobe za a bar filin Arfa kafin rana ta faɗi. To ga waɗanda suka je suna da wasu falaloli, suna da darajoji wanda babu kamar su. Idan muka kalli cewar shi aikin hajji dama ana zuwa ne daga gurare daban-daban na duniya. Wane ya taho daga Najeriya, wane daga Nijar, wane daga Chadi, wane daga Cameroon, wane daga Bangladesh, India, China, America ne, duk ƙasashen duniya. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala suka nufo. Sun zo min kulli fajjin amik, daga gurare daban-daban. Wane ya zo daga can, wane ya zo daga can. Kuma Allah kaɗai suka nufa. A gurin ba za ka gane mai kuɗi ba, ba za ka gane talaka ba. Kowa abu ɗaya yake faɗi. Idan aka zo aka haɗa wannan guri na Arfa, ana tafa ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda, har zuwa ƙarshe. Za ka samu da shugaban ƙasar wancan gari da gwamnan wancan gari da na ina da na ina duk an zo. Kowa ya zo ya tsaya a wannan makani. To, idan muka ɗauki wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake gaya mana mala'iku za su koma su ce wa Allah Tabaraka wa ta'ala ga abin da wato abin da yake na bayi suke yi. Shikenan sai mala'iku su je su gaya Allah, sai ce to ku je ku ji me suke faɗa. Sai su koma su gaya Allah su ce ga abin da suke faɗa. Sai ce to ku je ku ji ku ga dan wa suke yi. Sai su koma su ce Allah dan kai suke. To a jiya duk na gafarta musu. Allah ka sanya mu daga ciki.
To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa mu da ba mu je ba, ga wata hanyar samun lada da gafara. Shine na farko yin azumi. Kamar yadda hadisi ya zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar shi yana kankare zunubi na shekara biyu, shekarar da ta gabata da shekarar da za ta zo. Baka da kwamfamin cewar wannan shekarar da za ta zo za ka rayu har ta. Sannan kuma zunubin da kai na shekarar da ta gabata an yafe maka. Kaga wannan girma ne da lada mai girman gaske. Hadisi ne wanda yake ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarƙashin wannan azumi na ranar Arfa, malamai sun yi bayani kamar haka. Na farko, azumin yana ƙara takawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana ƙarin takawa da imani. Idan kai azumin ranar Arfa, zai ƙara tabbatar ma zuciyarka cewar Allah kaɗai shi ake bauta ma. Su suna can a filin da'ira Arfa suna faɗin labbaik Allahumma labbaik, kai kuma kana nan a gidanka kana yin azumi. Ma'ana ka wuni baka ci ba baka sha ba dan kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu, kwaɗaitar da yin azumin da niyyar dan Allah, cewar Allah kaɗai za a iya wunarwa ba a ci ba ba a sha ba. Za ka iya shiga ɗaki ka ci ka sha ba wanda ya sani, kuma ba tilasta ma aka yi aka ce lalle ilalla sai ka yi azumin Arfa ba, amma ganin damar ka sai ka ce bari in yi azumin Arfa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ka daga cikin gafara ta gafarfarin da zai a wannan rana. Sannan kuma an so ranar Arfa a keɓance ta da yawaita wato addu'o'i da kuma zikirai da kuma abubuwa da suka ƙunshi haka, da tabbatar da karatun Alkur'ani. Idan muka ɗauki abu na farko shine addu'a da kuma zikiri. Hakika ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar babu wata addu'a da ta kai addu'ar ranar Arfa, babu wani zikiri da ya kai zikirin ranar Arfa. Addu'ar ranar Arfa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a khairu du'a'u du'a'u yawm Arfa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah yake cewa mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Mafi alkhairin zikiri shine zikirin ranar Arfa. To manzo Allah yake cewa mafi alkhairin abin da na faɗa da wanda annabawan da suka gabace ni suke faɗe shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan Imamu Turmuzi shi ya rawaito wannan hadisi. An so ana so mutum ke ta yawaita wannan zikiri, wannan addu'a, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shine abin da ake so ranar Arfa a yawaita faɗi. Ka yawaita wannan zikiri, ka yawaita faɗi a ranar Arfa. Shine abin da aka rawaito daga manzon Allah, Imam Turmuzi, Allah ya ƙara masa yadda. Hadisi ya zo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa rana Arfa rana ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake gafarar, wato yake gafara ga bayinsa. To yana da kyau a ce kai ma ka zamanto daga cikin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke wa gafara ta hanyar yawaita addu'a wai kankin kanka, yawaita addu'a ga iyayenka, yawaita addu'a ga ƴan uwanka musulmi, yawaita addu'a ga ƙasarka. Kaga wannan addu'ar da zikirin al'amari ne mai mutukar girma, kamar yadda manzon Allah ya faɗa mana a cikin wannan hadisi na cewa khairud du'a du'a yawmi Arfa. Mafi alkhairin addu'a shine addu'ar ranar Arfa. To dan haka mu yawaita addu'a. Addu'a ba ma iyaran Arfa ba kadai, addu'a koyaushe addu'a mubahi ne a yi addu'a. To ina kuma ga a ce rana ce ta Arfa. To don haka yana da kyau mu yawaita addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Sannan abu na gaba, malamai suka ce a cikin abin da ake so a yawaita na addu'a shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allahumma farrij kurbati wa anis wahdati wa aqdi hajati wa hawaij ummati Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama, Allahumma akhrijni minaz zulumati ila an-nur. Wannan addu'a ce wanda malamai suka ce yana da kyau a yawaita ta. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allahumma farrij kurbati wa anis wahdati wa aqdi hajati wa hawaiji ummati Muhammadun Sallallahu alaihi wasallama, Allahumma akhrijni min az-zulumati ila an-nur. Addu'a ce wacce kake cewa ya babu wani abun bautawa da gaskiya sai Allah. Ya Allah, na kasance mai zaluntar kaina. Ya Ubangiji, farrij kurbati, ka yaye mini kunci da yake damuna. Wa anis wahdati, sannan ka tabbatar da abin da nake tunani akan kin kanka na wahdaniyarka. Wa qad hajati, sannan kuma ka biya min dukkanin bukatata, wa hawaiji ummati Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da yake na dukkanin burin yan al'ummar manzon Allah, sannan da abin da yake kuma ka fitar da ni daga cikin duhu zuwa ga haske. Wannan shine abin da malamai suka ce a yawaita. Sannan wata abu na gaba kuma tadarru ila Allah, kaskantar da kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma wato roƙon gafarar Allah da rahamar Allah. Yana da kyau a ce mu yawaita roƙon gafarar Allah. Da yawa zaka samu babu shagaltuwa da neman gafarar Allah. Mutum yana jin kamar ma shi bai da zunubi, mutum kamar yana jin shi ba mai sako ba ne. To dole ne mutum ya yawaita wato istighfari, dole ne mutum ya yawaita wato tasbihi, dole ne mutum ya yawaita zikiri da ambaton Allah. Sannan kuma hadisi ya tabbata ne har ila yau daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewar a zikiri da ambaton Allah, kamar yadda ayoyin Alkur'ani suka tabbatar, za mu yi bayani a gaba insha Allah, yawaita zikiri da ambaton Allah a cikin goman ƙarshe a farkon nan na watan Zulhijja, musamman ma kuma gobe ranar Arfa. Kamar yadda Ibn Abbas da Ibn Mas'ud da Ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud suka ce, ya tabbata cewar abin da ake so a yawaita tun daga ranar Arfa da asuba ake so a yawaita wato zikiri, shine na wato takabiri da tahmidi da tamjidi da tahlili. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Sannan kuma suka ce yana da kyau liman yake faɗa bayan kowace sallar farilla tun daga ran asuba, wato asubar ranar Arfa, har zuwa la'asar ɗin ayyamun tashrik, ma'ana kwana 3 bayan sallah, ranar sallah, washegarin sallah, kwana 2 ga sallah, wato har zuwa waɗannan kwanaki liman zai ta faɗa tare da kwanzamawa, kuma mamu suna bin sa, shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan shine abin da ake so liman ya yawaita faɗe bayan sallar farilla tun daga alfujir, ma'ana bayan sallar asuba na ranar Arfa har zuwa 3 ga bayan sallar. Kuma wanda ya tabbata daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya ƙara masa da cewar yana fita kasuwa yana yin wato wannan kabarbari, mutane suna yin kabarbari tare da shi. To tahmidi da tamjidi da tahlili, sannan karatun Alqur'ani, sannan kuma tsayuwa da ayyuka na alkhairi a cikin wannan wato kwanaki, musamman kuma ranar Arfa, shine wato kamar yawaita sadaka a ranar Arfa, yawaita ciyar da al'umma, sannan kuma bayar da abincin buɗe baki ga waɗanda Allah ya nufe su ga yin azumi, sannan kuma bayan bawa mabukata waɗanda ba su da ikon ci ba su abin da za su ci. Wannan shine abin da wato malamai suka yi bayani a taƙaice a cikin abin da ya ƙunshi ranar Arfa: kabarbari, zikiri da tilawar Qur'ani, sadaka da sauransu. Saboda haka ya zamanto a azumi a wannan rana yana da muhimmanci, kamar yadda muka faɗa, shine jigon ranar a gurin dukkanin wanda bai samu kansa a wato ainihin gurbi na wato abin da yake na ranar Arfa ba, ma'ana a gurin makanin Arfa din. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan abu na gaba shine hukumu siyamu yawmi Arfa idza waqafa yawmu sabt, hukuncin azumi ranar Arfa idan ya dace da wato ran Asabar, ko kuma ba azumin Arfa ba, ko da azumin Tasu'a da Ashura, ko azumin wani azumin daban ba wannan. To saboda haka hadisin da ya zo daga Abdullahi wanda yake cewa daga Bin Busra daga ɗan uwansa cewar ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasumu yawman yawmus sabti, kada mutum ya azumi ranar Asabar sai ko azumin da ya zamanto na farilla. To Imam Malik Allah ya kara masa yadda ya ce wannan hadisi ne na ƙarya, hadisi ne wanda aka kirkira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Imam Ahmad Allah ya kara masa yadda ya ce wannan hadisi ne na ƙarya shi ma. Imam Abu Dauda da Turmuzi da Ibn Majah sun rawaito wannan hadisi. Ko da ne daga baya Imam Nasa'i Allah ya kara masa yadda ya ce wannan hadisi ne da ifi bai inganta ba. Ibn Qudama Al-Maqdisi Al-Hanbali ya faɗa a cikin Mughnil Muhtaj littafinsa a wato mujalladi na 4 shafi na 55 yake cewa abin da ya samu malamansa da kuma almajiransa a kai da wanda kuma yake gani shi ne yukrahu ifradu yawm sabti bisiyam, an karhanta yin azumi kadai ranar Arfa, a ranar afwan ranar Asabar, a ce an keɓanci ranar Asabar ita kadai. Wal makruhu ifradu, amma makaruhi shine kawai ka ce ran Asabar zan yi azumi shi kau kadai, ka tashi ran Asabar ka ce za ka yi azumi ba wani dalili. Fa in sama ma'ahu ghayruhu lam yakra, amma ma ne ce idan an hada da wani abu babu karhanci a ciki. Misalin karhancin shine kamar ka azumci ranar Juma'a sai ka hada da ranar Asabar, ko ka azumci Asabar ka hada da Lahadi. To idan kuma ka aje wanda yake cewa saboda hadisin Abu Huraira yake cewa kuma zaka iya yin azumi amma idan yayi wafuki da ranar Arfa ko yayi wafuki da ranar Ashura ko wani azumi wanda musulunci ya yadda a azumce shi saboda zaman kansa. To malam ya ce wannan babu karhanci a ciki. Sannan Imam Sheikh Salman Al-Alwan a cikin wannan hadisi yake cewa hadisi ne munkari, sanadinsa sanadi ne na ƙarya, mataninsa matani ne na ƙarya. Sannan yake cewa Imam Malik Allah ya ƙara masa yadda, Imam Darul Hijra ya ce wannan hadisi ne na ƙarya, kuma ya ce shi abin da ya tadda malaman garin Madina su ne tabi'ai, su kuma tabi'ai su ne wanda suka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sun ce kuma abin da ya tadda su a kai babu wata rana da aka haramta azumi, kuma babu wata rana da aka ce ba za a yi azumi a cikinta ba. Wannan a gurin Imamu Malik kenan, kuma wanda mu a mazhabinmu da ƙasarmu ta Najeriya da Afirka gabaki ɗaya muna kan mazhabin Imamu na Imamu Malik. Saboda wannan fatawa ta Imamu Malik da kuma abin da ya gangaro Imamu Al-Auza'i da sauran Imamu Ahmad, ya zamanto wannan hadisi na ba a azumi ranar Asabar ya zamanto hadisin ƙarya, saboda mazaje sun haɗu a kansa. Imamu Malik ba abun yarwa ba ne, Imamu Ahmad bin Hanbali ba abun yarwa ba ne, Imamu Al-Auza'i ba abun yarwa ba ne. Sai suka ce wannan hadisi ne na ƙarya, hadisi ne wanda aka kirkira wa manzon Allah kawai sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma daga gurin malaman ilimi da kuma na ruwaya sun ce wa min ahlul ilmi man yara jawaz ifradu sunti bisiyam, suna ganin an ya halatta a keɓanci ranar Asabar kaɗai a ce kawai zan iya azumi. Daga ciki akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim da Ibn al-Qayyim al-Jawzi, wannan duk hanbalawa ne. Sannan kuma suna takayyidin kansu zuwa ga salafanci. Wa Imamu Ahmad da Imamu Ahmad, abin da aka rawaito a cikin hadisin a wato Ummu Salama Allah ya kara mata yadda, wanda ta kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ta cewar wata ran ya tarda ita ran Juma'a tana azumi, sai ke tambaye ta tayi gabanin ran Juma'a, sai ta ce a'a. Za ta yi bayan ran Juma'a, ta ce a'a. Ci to baki da azumi, gwara ki sha ruwa, an ba haka ba sai kin hada ranakun guda biyu. To yake cewa shi yana ganin ai idan da ba a azumi kwata-kwata ran Asabar ne ba zai ce mata ta hada Juma'a da Asabar ba, sai ya ce mata to ta hada Juma'a da Asabar. To ifradu ake magana, takaita ranar Asabar kadai da azumi. To wannan malamai sun takaito akan babu laifi. Kamar idan muka dawo malaman zamani, Abdulaziz ibn Bazi wanda yake cewa shi babu wani karhanci a cikin Ifradantar da ran Asabar da yin azumi babu laifi. Yace yana ganin ya halatta ka kirkiri azumi kawai ka ce zan yi azumin nafila ranar Asabar. Wannan maganar tasa ita ta yi zama raddi ga maganar wato Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda yake malamin hadisi a ƙasar Saudiya, da yake cewa shi yana kan haramci ne, haramun ne mutum ya azumi ranar Asabar. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan daga ƙarshe, a cikin maganar abin da ya shafi azumi ranar Arfa, ka sani cewar ba ranar Arfa, ai ba ranar Asabar za ka yi wa azumi ba, ranar Arfa za ka azumta. Ita wannan rana ta gobe sunanta ran Arfa, yawmul Arfa sunanta, yawmul Arfa, ba yawmul sabt. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabbai a ranar Arfa kan cewar yau wace rana muke ciki, sai suka yi shiru suka saurari manzon Allah. Tunaninsu zai ambaci wannan rana da wata ranar da ba wacce suka santa ba. Sai manzon Allah ya ce wannan rana ita ce rana Arfa. Ya tambaye su a wani guri muke, suka yi shiru don jin manzon Allah ko zai faɗi wani sunan gurin daban ba sunan wannan. Sai ce muna garin Makka. Ya tambaye su wace shekara, suka shiru, haka har zuwa ƙarshe. To kaga idan mun yi azumi gobe ranar Arfa, ba Asabar muka azumta, mun azumci ranar Arfa da niyyar azumin Arfa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa ya ba mu lada, ba da niyyar azumin ranar Asabar kadai wanda manzon Allah ya hana ba. A'a, ko kusa ko nesa, da niyyar azumin Arfa wanda manzon Allah ya yi umarni. A banza ma waɗanda suke ganin wannan hadisi ya inganta a gunsu, manzon Allah ba ya hana azumin, ba ya hana yin nafila gabanin magriba ba, ba ya hana nafila bayan la'asar ba, ba ya hana nafila bayan asuba ba, ba su suke yi ba. To don haka wannan shirme ne irin nasu da ganin cewar ba za a iya yin azumi a ranar Arfa don yayi dacewa da wato ranar Asabar. Idan har mutum zai iya tashi nafila bayan asuba, zai iya nafila bayan la'asar, zai iya gabanin magariba a ra'ayinsu da mazhabinsu, to kuma wannan ra'ayinsu bai isa ya hana su, bai isa ya fawwale musu da sauƙaƙa musu yin azumin ran Arfa ba dan yayi wafaki da Asabar. Wanda mu a gurin Malikawa su da suke da tsauri ne ma za su ce ba za su yi ba, amma su a gurin su ma abu ne wanda yake mara tushe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah ya ba mu ikon azumtar wannan rana. Yana da kyau kowa ya yi wato azumin sa a gobe ranar Arfa, wanda ta zamanto Asabar kuma 9 ga watan Zulhijja. Wanda suka tafi akan wannan fatawa ba su da wani magabaci wato daga cikin magabata na ƙwarai, kamar yadda su suke da cewar suna yin ittifaki da ittisabi a cikin abin da magabata na ƙwarai salafus salihina suka tafi akai. To salafus salihina gaba ɗaya ba su haramta yin azumi ba bayan abin da suka fahimta daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma abin da ya wato na abin da ya dace da kuma sunnonin idi da ranar idi. Abin da ya dace ita dai sallar idi ta ƙaramar sallah da babbar sallah sunna ce mai ƙarfin gaske. An so mutum ya je sallace ta kuma da halarci mai ƙarfi. An so ƙananan yara su fita, an so mata su fita. Kamar yadda yake har a cikin fiqhun Malikiya an so mata masu haida su fita filin idi suna kabarbari, amma ba za su yi sallar idi ba saboda larurar da suke tare da ita. Sannan ya zo a cikin Alkur'ani kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin littafinsa mai tsarki da yake gaya manzanmu sallallahu alaihi wasallam, yake cewa inna a'tainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar. Yake cewa inna a'tainaka al-kausar, ya rasulullahi, hakika mun baka al-kausara, fasalli li rabbika, kayi wato sallah ga Ubangiji, zuwa ga Ubangijinka. Malamai suka ce a nan gurin ita ce sallar idi karama da sallar idi babba. Kai musamman malamai ma sun furin jayar da cewa sallar babba ce. Me ya tabbatar da sallah babba ce? Da Allah ya ce fasalli li rabbika, kai sallah zuwa ga Ubangijinka, sai ce har ka soke abun yanka, ka soke taguwarka. To wannan sai tabbatar da cewar babbar sallah Allah yake magana.
To sai aya ta gaba da Allah yake cewa qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Allah yake cewa qad aflaha man tazakka. Hakika wanda suka tsarkake wato sun rabauta. Wa dhakara isma rabbih fa salla. Wa dhakara isma rabbih, su ambaci sunan ubangijinsu, fa salle ko fa salla, su yi wato ainihin sallah. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wato kwadaitar da al'ummarsa akan wannan sallah ta nafila, cewar idan aka yi mawafaka a filin idi ga baki ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gafarta zunubi ga baki ɗaya, tare da cewar Allah shine mai gafara, shine mai wato ainihin abin da yake na kama da haka. Allah ya sa mu dace. Sannan ladduba na ranar idi da ranar Arfa, ranar idi da abin da ake so a yi a cikinta. Na farko shine wato kafin fita idi ba a so a ci abinci ba a ranar wato idin wato babbar sallah. An so sai bayan an dawo daga idi mutum zai ci abinci. Amma idin karamar sallah kafin a fita an so a ci abinci. Amma tun da muna magana akan idin babbar sallah ne, manzo Allah sallama ya so ya faɗaitar da mu kafin fita kar mu ci abinci sai bayan mun dawo. Wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma al-ghusl, yin wanka, wata dayi da shafa turare, wallabusul jamilu min as-siyab, sanya tufafi kyawawa daga cikin kaya. Bayan an ci kwalliya sai a shafa turare. Bayan an shafa turare, malamai suka ce an so a samu farin tufafi. Farin tufafi su aka so a samu, kamar yadda ya zo daga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Anas dan Maliku, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo Allah ya mana umarni da fita idi. Da ya mana umarni da fita idi, ya mana umarni da annal busa ajwadu ma najidu, mu sanya abun da yafi kyau daga cikin kayanmu wanda muka samu. Wa an natadayyaba bi ajwadu ma najidu, mu sanya turare da mafi kyan turaren da muka samu mu sanya. Wa an natadaha bi asmanu ma najidu, sannan mu yi wato ainihin rayya, ma'ana layya daga wato abin da muka samu na mafi kyan kuɗi cikin abin da yake na wanda muka samu na layya. Sannan yake cewa wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yalbisu burdatan habaratan min kulli idi. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sanya bargonsa, yana lulluɓa mafi kyan bargonsa a kowane idi. Bargon ya kasance mai kyau, bargo ne wanda ya zamanto fari kalkal, kuma mai kyan gaske, wanda hadisi ne wanda Imamu Hakim ya rawaito a cikin littafinsa a cikin shafi na mujalladi na 4, shafi na 230. Kuma bargon mai kyau ne kamar yadda yake. Sannan kuma wannan malamai sun yi bayani a kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan kuma sai abin da yake na wato fita cin abinci kamun fita. Mun yi bayani akan wannan, kuma hadisi ya gabata daga Imam Turmuzi da wanda ya zamanto hadisi ne ingantacce akan cin abinci kafin fita ranar karamar sallah da kuma fita ranar babbar sallah. Kafin fita ranar babbar sallah, manzon Allah baya cin komai har sai ya je ya dawo. Sai abu na gaba, at-takbir, ma'ana kabarbari. Kabarbari a cikin ranar Idi. Daga cikin kabarbarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana, akwai abin da yake na wato ainihin tun daga ranar wato Arfa, kamar yadda muka faɗa da zuwa a farko na da asuba, bayan idar da sallah asuba har kuma zuwa ƙarshen ayyamun tashrik, shine 3 ga ranakun sallah, ma'ana ƙarshen ranakun yanka. Kuma wannan shine abin da malamai suka yi bayani akai. Sannan bayan haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi yana tafiya yana waɗannan kabarbari. Sannan kuma an so kai ma idan kana tafiya zuwa ga filin idi, kana tafe kana kabarbari, kana tafe kana kabarbari, kana tafiya kana kabarbarinka. Kabarbarin kamar yadda muka ambata su ne: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kaseera, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Wannan an so a yi yawan maimaita, duk da iya na farkon su ne abinda suka fi inganta aka fi rinjayar, amma ƙarin ma ba zai zama laifi ba. Sannan bayan haka hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan kabar. Sannan kuma ayoyin Alƙur'ani sun zo inda Allah tabaraka wa ta'ala yake ce mana wa dhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah a cikin ranaku waɗanda suke ƙididdigaggu. Malamai suka ce ayyamun ma'dudat, kwanuka waɗanda suke ƙididdigaggu, su ne ayyamun tashrik, tun daga ranar Arfa, ranar sallah, 1 ga sallah, 2 ga sallah, kaga shine 3 ga sallah kenan. To waɗannan ranaku kenan. Sannan kuma Allah yake cewa litukabbirullaha ala ma hadakum, ku ambaci Allah akan abin da Allah ya shiryar da ku na ni'imomi da fawwale muku abin da yake na rayuwa da kuma sauran abin da suka ƙunshi haka. Kamar yadda muka ambata a baya, an so duk bayan sallar farilla liman ya faɗa bayan idar da sallah ya kabarbari tare da shi da mamunsa, ma'ana ya ce Allahu akbar, su ce Allahu akbar, yana yi suna yi, ko yana faɗa kamar yadda yake liman su faɗa, malami da ɗalibi ya faɗa sannan su faɗa, ko kuma a haɗa baki duk wanda aka yayi. Kamar yadda hadisi ya tabbata, Abdullahi Ibn Umar idan ya tashi yana faɗe, su ma jama'arsa suna faɗe har a masallaci suna faɗi tare da faɗinsa. Wannan shine abin da ya inganta. Sannan bayan haka kuma kamar yadda yake Ibn Umar da Sayyidina Umar dan Al-Khattabi yana yi a cikin masallaci, fa yukabbiruna wa yukabbiru ahlul aswaq hatta tartajju min at-takbir. Idan yayi kabbara, Umar dan Al-Khattabi Allah ya kara masa yadda yana yi, ɗan masallaci suna yi, ɗan kasuwa suna yi, idan suka jiyo kabarbaro Sayyidi Umar dan Al-Khattabi. Sannan kuma Abdullahi dan Umar yana kwanzama wato sautinsa, yana ɗaga murya lokacin da zai yi kabarbarinsa, yana yi da ƙarfi, kowa yana ji tare da kowa kuma yana yi. Sannan kuma wannan shi ne abin da mafiya rinjayen malamai suka rinjaya. Sannan kuma na baya su ma an so su yi, ma'ana na bayan liman bayan gidan da sallah har zuwa waɗannan kwanuka na ƙarshe. Sannan kuma mata ma an so su yi su ma waɗannan kabarbari, tana suya ne, tana tatsar hanji ne, tana girki ne, an so ta yi waɗannan kabarbari har bayan gidan da sallah da sauransu. Sannan kuma kamar yadda yake mata daga cikin sahabbai da sauransu suna waɗannan kabarbari a cikin ayyamu tashrik, kamar yadda aka rawaito su Abbana ibn Usman da Umar bin Abdul Aziz da sauransu suna yi a cikin kwanakin wato ayyamu tashrik, wanda ya zo cikin Fathul Bari. Sannan ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi idan zai fita idi yana fita tare da Fadl bin Abbas wa Abdullah ibn Abbas wa Ali wa Ja'far wa Hasan wal Husayn wa Usama bin Zaid wa Zaid bin Harisa wa Ayman bin Ummi Ayman radiyallahu anhum. Suna fita tare da manzon Allah, ma'ana suna take manzon Allah, suna tsayawa wasu a gabansa wasu a bayansa, ma'ana suna raka manzon Allah filin idi. Sannan kuma suna zamantowa kuma wato abin da yake suna yin shamaki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayan sun yi shamaki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna raka shi, yarfa'una aswatuhu, suna daga muryoyinsu bitahlili da tahlil, shine la ilaha illallah, la ilaha illallah, sannan kuma wa takbir da kuma kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, har zuwa ƙarshe. Fa ya'khudhu tariqan, suna kuma rikar hanya, sannan kuma idan sun tashi dawowa suna dawowa ta wata hanya, sun tafi ta nan, idan za su dawo suna dawowa ta nan. Sannan kuma wannan lokaci na kabarbari Ana fara su ne kamar yadda muka ambata tun a farko. Wannan shi ne tabbata daga Ibn Abbas da Abdullahi ibn Mas'ud. Sannan manzo Allah yana fita har zuwa masallaci, ana yin sallah a musalla. Musalla shine filin idi. Shi filin idi shine filin da ake yin jana'iza ko sallar roƙon ruwa ko wani abu ne, fili da aka bar shi fetal don yin wato sallah ko don yin wata buƙata ta masallaci ta al'ummar gari baki ɗaya. Wannan shine hadisin da aka rawaito daga Imam Bukhari, hadisi da ya zo mai lamba ta 219 a cikin mujalladi na biyu. Sannan kuma ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da ya ƙunshi waɗannan gabaki ɗaya na wato taya murna wa juna, yi wa juna murna da ranar Idi. Idan aka taho, manzo Allah yana yi wa kowa murna, yana taqabbalallahu minna wa minkum salihul a'mal, taqabbalallahu minna wa minkum. Shine abin da ake so mutum ya yawaita, wanda manzo Allah ya faɗa. Na wasu malaman sukan ce eidukum mubarak wa ayyamukum sa'id wa kullu amin wa antum bi khair, daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sai kuma siffar sallar idi. Siffar sallar idi shine a takaicenta kamar yadda hurumi ne na liman da kuma abin da ya zo ga malama, musamman a mazhaban mu na Malikiya, shine ana tsayawa sallar, sannan kuma ba tare da kiran sallah ba, ba tare da yin iqama ba. Sannan kuma ana yin ta ne raka'a biyu, ana yin kabbara bakwai, kabbara raka'a farko, sannan kuma hadda kabbara haram. Sannan kuma mutane za su yi kabbara tare da liman lokacin da ya kabbara. Sannan kuma ana karanta Fatiha da Suratul A'la a bayyane. Sannan kuma raka'a ta biyu ana yin kabbara biyar, ana yin kabbara biyar har kabbarar dagowa, tare da kuma wato abin da yake na yin karanta Suratul Ghashiya, wato kamar yadda yake bayan Fatiha, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Sai kuma abu na gaba shine abin da ya zo a cikin wato al'udhiyya, ma'ana layya. Kamar yadda malamai suka ce, ita layya Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ta ne ta zamanto shi ma ƙarin kusanci zuwa gare shi, kamar yadda ayar Alƙur'ani ta nuna mana haka. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba naman yake buƙata ba, ba jinin yake buƙata ba, ba wani abu yake buƙata ba, takawa kawai yake buƙata. Shine abin da malamai suka ce a cikin ta'arifin abin da yake na layya. Malamai suka ce ta'arifin shine wato abin da ake yankawa domin ƙarin kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar sallah, ko kuma ɗaya ga sallah ko biyu ga sallah, domin neman ƙarin kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu dace. Sannan kuma kamar yadda malamai suka ce shine dai babu kamar wato abin da yake ɗin dai na wato na ƙarin kusancin zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shine Ummul abais, shi ƙarin kusanci zuwa ga Allah shine abin da babu kamar sa. Allah ya samu dace. Sannan abu na gaba kuma wanda ya zamanto shine abin da malamai suka yi magana, wanda malamai suka yi magana shine bayan nan ayar Alkur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana kamar yadda muka kawo ta dazo, inda Allah yake cewa fasalli li rabbika wanhar, cewar ka yi sallah zuwa ga Ubangijinka sai ka soke wato abin yankanka. To shine malamai suka ce kamar yadda Allah yake cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Allah yake ce mana a cikin Alkur'ani, kul ka faɗa musu ya Rasulullahi, inna salati, cewar hakika sallar da muke yi, wa nusuki da wato yankan da muke, ma'ana wato yankan sallah kenan da kuma sauran yankan kaki, wa mahayaya da kuma rayuwar mu, wa mamatiya da kuma mutuwar mu, lillahi suna ga Ubangiji rabbil alamin, ubangijin halittu baki ɗaya, la sharika la, ba shi da abokin tarayya. Wannan ta zo cikin Suratul An'ami aya ta 163. Sannan kuma wannan tana magana ne akan layya. Sai abu na gaba, raye sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da ya ƙunshi haka, raye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta layya da kuma raye sunnar wato kakan manzon Allah Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam, wanda sunnarsa ce ta farko da Allah ya fara nuna masa yanka abun yankansa da yake gaya masa a cikin Alkur'ani.
Annabi Ibrahim yake ga ɗansa, na yi mafarki an ce in yanka ka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuma mucanja masa da wani abin yankan da zai yanka ba ɗansa ba. Sai kuma Annabi Ibrahim ya yanka wannan abin yankan ba ɗansa ba. Annabi Ismail ya samu fansa daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda manzo Allah yake alfahari da cewar ni ɗan abin yanka ne guda biyu. Allah ya samu dace. Sannan abu na gaba, tawsi'ul iyal, wato buɗawa wato iyali, shine ƴaƴa da iyaye da sauransu, ga wanda Allah ya hore mawa, domin shi wannan wato layyar idan mutum yayi zai samu farin ciki daga iyalinsa da sauransu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa lan yanalullaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah Tabaraka wa ta'ala ba yana nufin wato abin da kuka yanka ba, ba yana nufin naman da kuka yanka ba ko jinanan da kuka zubar, a yana buƙatar takawa kawai. Ba wai dan an yanka naman ba, abin da Allah yake buƙata shine an yi dan shi, an zubar da jini dan shi, an yanka nama dan shi, an yi ne dan shi, komai dan shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sai hukuncin wato layya. Wasu malaman suna ganin sunna ce mai ƙarfi, wasu suna kai ta matsayin wajiba, wasu na barin ta abu akan. To suna ganin cewar wanda bai yi ba yana da laifi mai girman gaske in yana da ikon yi. Manzo Allah yana cewa wanda bai layya ba yana da iko kada ya kusanci masallatan mu. Yana da iko bai ba, to kada ya kusanci masallatan mu. Wannan ga wanda yake da iko kenan, wanda bai da iko shi kenan. Ya shiga cikin yankan manzon Allah kamar yadda za mu faɗa a gaba. Sai abu na gaba shine abin da yake an so a wanda yake da ɗan akuya ya halatta, babu laifi, mai cikakkiyar lafiya, mai saniya, mai raƙumi, mai rago ko tinkiya ko akuya, duk wannan ya halatta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan an zo a samu shi musamman rago wanda ya cika shekara guda ko ya kusan shekara 2 ko sama da haka ko abin da ya kama da haka. Sannan an zo a samu saniya wacce akalla ta gab da shekara ta cika shekara 2 ko ƙasa da haka kaɗan ko sama da haka. Sannan an zo a samu raƙumi wanda ya zamanto cikakken shekara 4 ko sama da haka ko ya shiga shekara 5. Sannan kuma babu laifi an so idan an samu saniya mai shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 4, ba laifi za a iya layya da ita. Sannan babu laifi a cikin abin da yake na layya idan an samu ɗan akuya ko akuya, babu laifi. Malamai duk sun yi maganganu a kan haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan hadisin da ya zo daga Imam Muslim cewar babu laifi za a iya yin layya da rago ko ɗan akuya ko da sauransu. Sannan kuma ya zamanto abu na gaba shine kubutacciya daga wato aibu, da zamanto kashinta lafiyayye ne, na daga wato kafanta, idanta lafiyayye ne, kunnanta lafiyayye ne, wanda an yi sauƙi idan rashin lafiya ce wacce ta zamanto kashin ya ƙahon ya cire gaba ɗaya ko wani abu makamancin haka, an yi sauƙi. Amma dai hadisin manzon Allah ya nuna cewar an so a samu lafiyayya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Idan aka samu lafiyayya shi shine abin da yafi, shine abin da aka so, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya nuna haka. Abu na gaba shine wanda aka fi so a yi da su, wanda ba su da wata illa, shine hadisin da manzon Allah ya nuna su kuta daga wato ainihin aibu na rashin ƙaho da aibu na rashin ido da aibu na rashin kuɗi. Sannan kuma su zamanto an so a samu wacce take tafiya cikin ƙafafuwa baƙaƙe, an so a samu wacce take gani cikin idanuwa baƙaƙe, an so a samu mai ƙahon muna. Wannan shine hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito kuma ya inganta shi. Sannan lokacin yanka, ba a yin yanka sai bayan idi, bayan idi ake yanka. Da mutum zai yi yanka kafin idi, yankansa bai ba. To amma kafin idin, tun da yanzu ya zama lokaci lokaci, wancan lokacin su yi, wancan gurin su yi lokaci kaza, wancan gurin su yi lokaci kaza. Wannan malamai sun yi magana, suka ce to idan liman ya yanka shi kenan, to ko aka sako daga idi, to shi kenan kowa zai iya yanka. To amma ba wasu malaman suka ce idan ba masallacin kai sallah ba, to baka ƙarƙashin wannan liman din. Sai wasu malaman suka ce a ana ma nufin idan har sarkin gari ko shugaban gari Yayi yanka, to shikenan ya halatta kowa ya yi yanka tunda mai shugaba ya riga ya yi idinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan kuma daga nan, tun daga ranar sallah za a iya yi har zuwa bayan sallah, ma'ana kwana 1 ga sallah, 2 ga sallah, shine adadin kwanakin yanka, saboda abin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma ya yanka kafin nan, to sai dai ya ci yankansa. Shine abin da aka rawaito daga Imam Bukhari cewar fa inna ma yazbahu li nafsihi wa man asbaha ba'da salatin faqad tamma niskahu wa asaba sunnatil muslimina. Wanda yayi man zabaha qabla sala, wanda yayi yanka gabanin sallah, fa inna ma zabaha li nafsihi, yayi yanka ne kawai ya ci nama balingu. Wa man asbaha ba'da salati, wanda yayi yanka bayan sallah, faqad tamma niskahu, hakika yankansa ya cika, wa asaba sunnatul muslimina, kuma ya dace da sunnar musulmi baki ɗaya. Sannan kuma bayan kuma ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, kamar hadisin da aka rawaito daga Imamu Ahmad, Allah ya kara masa yadda, wanda yake cewa yau amma ba'd yawm al-eid fa innahu yajuzu ta'khiruha lil yawm ath-thani was-salis ba'da al-eid lima ruwiya kull ayyam at-tashrik zabaha. Wanda yake cewa fa innahu yajuz, haqiqa ya halatta ta'khiru hadha lil yawm ath-thani, mutum ya jinkirtar ba sai yankan sabaran sallah, ya jinkirtar zuwa ga washe garin sallah, ɗaya ga sallah kenan zuwa ga biyu ga sallah. Ma'ana ana lissafa ran sallah ita ce ɗaya ga sallah, washe garin sallah biyu ga sallah, washe gari na biyu shine wato ainihin uku ga sallah. Shine abin da aka rawaito daga Imam Ahmad, Allah ya kara masa yadda, kuma shine abin da mazhabin Maliki ake tafiya a kai. Sannan dai har ila yau abin da aka rawaito daga Imam Ahmad a cikin wannan da Ibn Abbas da sauransu, cewar da Imam Malik da Abu Hanifata, abin da aka rawaito daga gare su, ba a yi wato ainihin layya bayan uku ga sallah. Ma'ana shine la tu'akhiru al-udhiyyata an salatul eid, ma'ana idan aka cika kwana uku ga sallah, ma'ana ɗaya ranar idi, washe garin idi, wata washe garin, to ba a huce waɗannan kwanakin. Sannan kuma abin da aka so game da sha'anin yanka, an so a kalli alƙibla lokacin da za a yanka. Sannan kuma a ce inni wajhatu wajhi lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifa wama ana minal mushrikeen inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Idan mutum zai yanka sai ce bismillahi Allahu akbar Allahumma hadha minka wa laka, bismillahi wallahu akbar Allahumma hadha minka wa laka. Wannan shine abin da mutum zai faɗa lokacin da zai yi yankansa. Malaman kamar yadda mai Izziya ya faɗa da mai risala, lokacin da zai faɗa ya ce bismillahi, an so ya haɗe da cewar wallahu akbar, kada ya raba ya ce bismillahi rahmanir rahim sai ya ce wallahu akbar Allahumma hadha minka wa laka. Mutum zai haɗe ne ce bismillahi wallahu akbar Allahumma hadha minka wa laka. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Sannan suka ce ya isar wa mutum idan ma ya sa bismillah babu laifi, amma dai ba haka aka so ba. Sannan ma'ana ya sa rahmanur rahim a cikin bismillah, ya zo daga Ibn al-Qasim a cikin Mudawwana kan cewar ba a so haka ba. Sannan ittifaqan kamar yadda malamai suka ce an so a kalli alƙibla, sannan kuma a sanya abun yanka mai kaifi, wato raba wato abin da yake na hulko, wato na wato abin da ya kai makuwar hanji da wadjai shine makogaro a lokacin wato yanka. Malamai suka ce idan mutum ya kai ɗaya biyu shikenan ya isar masa, amma ya ta dirza uku huɗu biyar wannan yankan, malamai suka ce to idan aka ci mushe aka ci. Sannan ko malamai suka ce da mutum zai faro yankansa ta ƙeya sannan ya kai, to wannan shi ma yankan bai ba, ba za a ci ba. Sannan malamai suka ce da za a kalli wani gun ba alƙibla ba, suka ce jaza ya halatta, amma sai dai ba haka aka so ba. Sannan abu na gaba, ya halatta mutum ya wakilta wani ko ya yi da kansa ko ya wakilta wani ya yi masa. Wanda mu a ƙasar Hausa mun taso mun gani Wato ana wakiltawa. Kuma wannan ya zo ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda manzon Allah ya wakilta Imamu Aliyu karramallahu wajha, ya ce je kula da sha'anin yanka kuma ya rabar da nama, kamar yadda za mu faɗa hadisin. Sannan sai abu na gaba shine wato ainihin raban nama. Wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewar yi umarni da cewar a ci kuma a raba naman gida uku, a ci, a yi sadaka, kuma a kai wa ‘yan uwa. Shi ne abin da manzan Allah ya faɗa cewar kulu wa baƙi wa tasaddaqu, ku ci, ku ajiye, sannan kuma ku yi sadaka ku kai wa ‘yan uwanku. Wannan shi ne abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Idan mutum ya ga dama tun daga ƙofar gida a yi raba namansa uku, ya sadaukar da rabi, sannan kuma ya shigar da gida rabi, sannan ya sa a leda rabi ya kai ma 'yan uwansa, 'yan uwan mahaifansa, 'yan uwan mahaifiyarsa da sauransu. Wannan jaza, ya halatta, babu laifi. Sannan kuma bayan haka, idan ya haka ya taimaka, musamman a cikin halin da ake ciki na wato kuncin nan da talauci da tsadar rayuwa. Idan mutum ya yi sadakar ya halatta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace, saboda hadisin da aka rawaito daga manzon Allah. Sannan kuma sai abin da ya zamanto na wanda ya maka aikin yankan na wato lokacin yankan, wanda ya maka fiɗa ko wanda ya maka abin da ya kama da haka. To malamai sun yi maganganu cewar ba a biyan wanda ya aikin nama da nama, sai dai ka bashi kuɗi in ka ga dama ka wato ainihin san masa nama. Duk da hadisin sai na Aliyu karramallahu waja, Allah ya kara masa yadda, yana cewa shi yana ganin a gabar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa lokacin da ya umarce shi, yake cewa ya je ya wato ainihin sadaukar da wato ainihin nama da wato fatocin da abin da yake tuka na abin da yake na bazanar da aka yanka taguwa. Sannan yake cewa wa Allah uqtil jazara min hashi'a, da kada a biya wanda yayi wannan aikin yankan da komai daga nama. Da yake cewa na hannu nu'tihi min indina, mu za mu biya shi daga gurin. To sai yake cewa shi yana ganin da ya faɗi wannan, mu za mu biya shi da gunmu, iya kuɗi za a ba mutum, ko naman ba za a ba shi ba. Wasu suka ce a in an ba shi kuɗin ya halatta, in yana mabukaci a ba shi sadakan nama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Sannan kuma sai abu na gaba shine abin da ya haɗar da halaccin yanka wato akuya wacce take yar matumbura ga iyalin gida. Tun yana da iyaye da sauransu, ya halatta a yi musu, ya yanka musu ko su nawa ne, in su kaɗai Allah ya hore musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sai abu na gaba shine wato masu yin watanda, mutum biyu, uku, huɗu, biyar ya halatta, saboda hadisin Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, da yake cewa mun kasance tare da manzo Allah sallama, yake cewa wato mutum biyu, uku za su iya haɗuwa a cikin taguwa ɗaya ko biyu, ko mutum huɗu ko biyar za su iya haɗuwa a cikin taguwa ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya samu daga cikin yantattun bayansa wanda ba su da iko, Allah ka hore musu, ka yi tsare musu kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, Allah ka yi mana magani. Iyayenmu, malamanmu, ilmu alqur'ani wa tarjuma tafsira, Allah ka saka musu da gidan aljanna, ka ji kansu, ka gafarta musu. Allah ka yi tsare mana tsadar rayuwa, wahalar rayuwa, kowa da bukatunsa da alkhairi Allah ka biya masa. Na'am. Akwai tambaya? Na'am.
Malam, tambaya ta farko ita ce, wanda ba shi da yaƙinin abin layya, sai kamar irin ranar yau sai ya je aski ya komai da komai, to sai kuma cikin dare sai aka kawo masa abin layya, to shi kuma wannan ya yi?
Na. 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 Mu a mazhabin Malikiya, kamar yadda yake hadisin da na Aisha da hadisin Ummu Salama, Allah ya kara musu yadda, ɗaya bai cin karo da ɗaya. Hadisin da na Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana magana akan wannan gabar cewar wanda yake da abin yanka ba zai cire gashinsa ba, zai cire farce ba, saboda umarnin manzon Allah. To hadisin Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, tace kuma zai cire. Imam Malik, Allah ya kara masa yadda, a cikin Muwatta ya kawo wannan hadisi, ya ce kuma shine abin da ya tadda malaman garin su suna kai, cewar idan mutum zai layya zai iya yanke farcensa, idan mutum zai layya zai iya aski, zai iya cire gemunsa, zai iya Duk abin da ka sani. Wannan shine fatawar Malikiya, shine ra'ayin Malikiya. Kuma shine abin da Imam Malik ya faɗa cikin Muwatta, shine ya zo ra'ayin mazhabin al-Mudawwana, Ibn al-Qasim da Ibn Shihab da Imam Sahanuni, duk su ne ra'ayinsu a cikin mazhabin Malikiya. Kuma shine na Abu Laisi a cikin abin da yake na fatawa. Dan za ka yi layya, za ka iya yanke farcen, za ka yi layya, za ka iya aski, za ka yi layya, za ka iya cire duk abin da ya zama ana iya cirewa, babu laifi. Shine ra'ayin Malikiya, wallahu ta'ala alam. Amma wancan shine ra'ayin ahlul hadisi da ra'ayin zahiriya, wanda mu ba mu kan wannan, muna kan ra'ayin Malikiya ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wanda kuma yayi haka bai laifi ba. Amma wancan kamar yadda Imam Malik ya ce, siffantuwa ne kadai da siffantuwa ga su wanda suke aikin hajji, su kadai aka ce kada su yi wannan. Mu kuma ai ba a kallafa mana ba. Eh, kaga idan kuma aka ce ba za a yi ba, kenan kallafawa ce gare mu. To ba haka abin yake ba. Allah ya samu dace. Na'am, Allah ta'ala alam.
Malam, tambaya ta biyu.
Na'am.
Sai lokacin da ake in an yi da sallar farilla.
Na'am.
Addu'a da ake ana cewa 11 11 11 ɗin nan, to 11 ɗin nake son in gane meye muhimmancin shi 11 ɗin.
Ban fahimta ba.
Zaka ji an ce istighfari 11, halala 11 da 11 11. To wannan 11 11 ɗin meye muhimmancin sa a cikin?
Na su duk shi ne jam'in addu'a al'amari ne mai muhimmancin gaske. Bayan an idar da sallah a ce a yi addu'a, salati 10 ga annabi ko istighfari 11, haidala 11. Na farko dai abin da muka samu daga magabatanmu cewar idan an yi wannan, shi ne duk abin da ake so a yi ana so a sa mara, wuturi kenan ɗaya.
Na.
Idan an ce a yi haidala 11, kaga kun 10 aka yi ba a yi mara ba, ma'ana ba a yi wuturi ba.
Na. Na.
In aka yi 11 kuma an samu wuturi. Ko menene ana so a yi ɗaya, uku, bakwai, haka haka.
An samu
Shi ne wannan fa'idar da suke cewa ai kaza. Idan salatin annabi ne kuma in an ce ai 10, in kai 10 Allah ya maka nawa? 100.
ɗari.
Kaji shi ne fa'ida.
Na.
Kaga a yanzu an ce salatin annabi 10, ka yi 10, kana da salatin Allah guda 100.
Na.
Kaga ka san nawa kake da shi. Ba laifi a cikin haka.
Na.
Eh, ba kunta ce ba.
Na.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. In an ce ai kul huwallahu kafa uku, kaga me mara aka sa.
Na.
Shi wannan wuturin Allah ɗaya kenan, shine ma'anarsa.
Na.
Dukkanin wani abin da ka sani na musulunci yana ba da mara akai, wuturi kenan.
Na.
Shafa'i da wuturi duk abin da za a ana yin sa.
Na.
Eh, shi ne ko wani wurdi za a baka za ka ji ka je kai 1111 ko 111 ko da 13.
Na. Na.
To ana yi ne don wannan marar kaɗai ta Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na.
Allah ya samu dace.
Amin.
Na'am.
Alhamdulillah.
Allah ta'ala alam. Na'am. Shi ke nan tambayoyin sa. Na'am. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Yi wa Annabi salati 10. Sallallahu alaihi wasallam. Istighfari haidala. La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Karanta haidala 11.
Amin.
Karanta kulhu kafa uku a idan mu suka mutu Allah ya ji kansu, in ajalin ya zo Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Falaki da nasu sharrin mutum da na Allah ya kare.
Amin.
Fatiha kafa ɗaya. Allah Ubangiji kowa da bukatun sa na alkhairi Allah ka biya masa.
Amin.
Kuncin rayuwa, tsadar rayuwa Allah ka yassare mana. Wannan hali da muke ciki Allah ka mana ɗauki da ƙarshen sa.
Amin.
Wanda ba su da ikon yin layya Allah ka yassare musu, masu iko Allah ka sa albarka a ciki dan alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في النبيين وصل على سيدنا محمد في المرسلين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
Amin. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتقضي وتطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من الخيرات في الآيات وبعد الممات.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Ya saka.